Ta yaya za a ce mutane ne wanda kalilan, ina ma daji yake a kasan nan? In ka duba duk faɗin Najeriya, yawan ta nawa ne? Za a ce mutane kalilan suna daji kullum, a ce an kasa shawo kansu.
Ai ba a ce an kasa ba, ana ƙoƙari, ana daidai gwargwado ana.
To ai ni kamar inda
Kana nufin ƙoƙarin bai isa ba ne?
Eh, kai, ba wani, ai Najeriya ba ta cikin kasa wanda za gaza kare kanta, saboda muna da mutane, muna da resources, muna da ma'aikata. Me amfani soji da muke biyan su? Yanzu an je ana kirkiro maza ɗauko vigilante, an ba su makamai. Ai abun da muke jin tsoro a kasan nan shine abun da yake faruwa a Sudan, abun da yake faruwa a Somalia. Haka ta soma ana nan, saboda gwamnati ba ta kula da harkar tsaro, ko kuma a ita ta kirkiro. Ba wanda zai iya, ba zan ɗauki wannan shirin ba, amma a haka haka yau a ba wa nan group makamai, yau a ba wannan, a ba wannan, daga nan kasa ta gagari mutane zama lafiya. To yanzu idan ba an ɗauki mataki da wuri ba, shi yasa ni nake goyon bayan wannan zanga-zanga. Sun yi shi don siyasa ne, sun yi shi don ci gaban kasa ne, ko suna yin shi a'a domin ma wani kudu wani, at least dai mun samu yau ita ƙungiyar kwadago ta fito za ta yi zanga-zanga, amma ba da wani manufa ba dai, amma duniya su sani, Najeriya sun sani, dole a shawo kan harkar tsaron nan. Na goyi bayan Allah. Kuma yi magana da shi comrade yake faɗa, naji cewa ƙungiyar kwadago, mun san ba za mu taɓa kwatanta ƙungiyar kwadago na da da na yanzu ba.
Saboda ba 'yan Najeriya bane wayancan koko?
To wancan mutane ne wanda daman su damuwan kasa damuwan su ne, ba za ka su A na yanzu gaskiya akwai gyara, Malam Abdullah.
da na yanzu fa? Wani irin gyara kake so a yi?
Gyara da gyara shine dole mu tashi cewa mu san ƙasar nan, idan har kana so ka ci gaba.
Amma 'yan Najeriya ne fa su ma na yanzu din.
Su 'yan Najeriya kace?
Ƙungiyar kwadagon da 'yan Najeriya ne, ba su canza ba.
Eh, ba su
A cikin 'yan Najeriya ne aka tsamo su aka ce su shugabanci.
Eh, to amma tunanin su daban da wancan. Tun da wancan yanzu mu ɗauki Pascal mu ɗauki Pascal Bafyau, mu ɗauko Pascal Bafyau.
Me dalilin
Pascal Bafyau shugaba ne na ƙungiyar kwadago. Ya yi gwagwarmaya a ƙarƙashin mulkin soja. Yau a kai shi Bama, gobe a kai shi Kirikiri, gobe a kai shi nan. Haka ya tafi da jama'a.
Kana jin na yanzu ba za su iya
A ba za su yi wannan ba.